Aziza, sai ransu ya zamo babu izza, babu waya, saboda sun zamo kaskantattu, ba za su samu ɗaukaka ba, ba za su je su yi ta karatun suna samun kusanci ga Allah ba. Yanzu sun koma noma can bakin rafin ila Nil, suna can bakin Nil suna noman lambu. Wala lahum himam aliya, babu wani himma, babu himma babba, bi ma'ana babu nishadi tare da sunayin abubuwa. Bal anfasuhum anfasu mahina, wato zuciyarsu sai ta zamo kawai zuciya ce wacce take kaskantacciya ko da yaushe a takure. To ba faraga, tun safe kana kula da shukanka, kada wani mai kiwo ya zo ya ci, kana ta fama, kana nan kana shuka da safe, da yamma kana gadi, kana zuwa da yamma kayi ban ruwa, kana zuwa gida jiki ya mutu, da safe gari na wayewa ka garzayo ka dawo. Sai ya zamo ba su da wani abin nan himam aliya ta gurin rayuwa addini, sun koma gadin abinci kawai. Awa himamuhum arda alhimam, duk himmansu sai ya zama mafi kaskancin himma. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, mafi muni kuma sai suka samu fushin Allah kuma. Ai lam takun ghanimatuhum allati raja'u biha wa fazu, wato ganimansu da suka samu na duk riban da suka samu na noma da sauransu, wa fazu illa an raja'u bi sakhatihi alaihim, duka abin da suka samu na riba shine fushin Allah. Ga abinci sun cika sto, sun cika gida, sun cika, amma kuma da fushin Allah, dan Allah bai son wannan, su kuma shi suke so. Ga abin da Allah yake son su su ci su ta bauta, a'a, su sun ce a shagaltar da su da wancan. Da haka sai suka dawo kawai da fushin Allah akan su. Fa bi'sal ghanima ghanimatuhum, tur da wannan ganima tasu da suka samu. Wa bi'sal hala halatuhum, tur da irin wannan yanayi da suka samu kansu. Zalika, wannan abdi ya kasance ne allazi istahaqqu bihi ghadabahu, wanda suka cancanci fushin Allah da shi, bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah, saboda sun kasance suna ma'ayoyin Allah wato butulci, suna ma'ayoyin Allah butulci, adalat alal haqq almuwaddiha lahum, wata ta nuna musu ayoyin Allah da suka nuna musu gaskiya a bayyana gare su babu wahalan ganewa, suka ƙi su sallama. Falamma kafaru biha, lokacin da suka butulce ko suka kafirce ma ayoyin Allah, aqabahum bi ghadabihi alaihim, sai Allah ya musu uquba da fishin da yayi akan su. Wa bima kanu yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqq, da kuma yadda suka kasance suna kashe annabawan Allah ba bisa haƙƙi ba. Wa qauluhum, da faɗin su da suke cewa, wa qauluhu, faɗin Allah da yake cewa bi ghairil haqq, ba da haƙƙi suka kashe annabawa ba, ziyadatu shana'a, wannan ziyada ne akan munin aikin su kawai. Wa illa fa min al-ma'lum anna qatl an-nabiyyin la yakunu bihaqq, ai kowa ya san cewa kashe annabawa ba zai zamo da gaskiya ba ko da haƙƙi ba, laifi ne. Lakin li'alla yazunnu jahluhum wa adam ilmihim, dan kada jahilcin su ya zaton daidai suka yi ko rashin ilimin su, shi yasa aka dada munana abin. Zalika bima asaw, saboda saban da suke yi, bi an irtakabu ma'asillah, saboda aikata saban Allah da suke yi, wa kanu ya'taduna, da wuce iyaka da suke yi, ala ibadillah, akan bayin Allah. Fa innal ma'asi yajurru ba'daha ba'da. Malam ya kawo wata ka'ida, shi sabo sashe na jawo sashe, sashe na gayyatar sashe, haka shi sabo yake. Shi yasa in mutum ya shiga sabo ɗaya to ba zai fita ba sai ya jawo kaman 10, 20, 30 fiye. Kowane irin sabo ne, yi tunanin shi, kowane irin sabo ne. Shi yasa kaga in aka zo kotu ga barawo an kama shi, kawai ana tuhumin shi yayi sata, a'a, sai ka ji an karanto mai wurin abu 10, wato wurin abu 10 yake, saboda da zai je satan nan sabo ne. In ma ba mu kalli yadda zuciyar ta kasance ta ƙi yadda da ƙana'a da abin da Allah ya bata ba, tana kallon na wani, shi kan shi laifi ne. Amma mu je ma ga zahiri, zai yi tunanin to ai in ya shiga gidan wani, wani zai iya biyo shi da makami, to in ya haɗu da wani bari ya gama da shi. Kaga wani sabo na kisan kai ya zo, sai ya riƙe makami.
Zai shiga sata yanzu ya riƙe makami. In ya shiga, mukan ji labaru sau da yawa, sun je sata amma sun haɗu da matan gida sai su yi zina da su. Kaga wani laifi kuma ya ƙara ƙaruwa daga tunanin ya je ya sata, ga abubuwan da suka biyo baya. Sannan ga ƙarya da zai biyo baya. Duk da ƙarya yanzu mujtama'an mu abin ala sauƙi ba ta ɗauke ta babban abu ba, amma babba ce. Ƙarya bala'i ce. Ƙarya, shi bai yi sata ba, shi bai yi kaza ba, shi babu ruwan shi. Haka nan kowane laifi ka iya ɗauka, sai ka ga laifuffuka da yawa kewaye da shi. Kowane irin laifi ne mutum ya ɗauka, to sai ya yi. Shi yasa Annabi sallama yake gaya mana, menene wancan hadisin nan? Ka shaidunku da ƙarya, domin ƙarya mene? Domin ƙarya na kai mutum ga fajirci, haka kuma fajirci ya kai mutum ga wuta, saboda yana haɗe ne. In mutum ya yi ƙarya, to ba ƙarya ɗaya zai yi ba, kuma sai ya yi wurin ƙarya 10 ya kare ƙarya ɗaya. To ai kuma da ka ce kaza mun ga kaman kaza ko, sai sake wata ƙarya ya kare, kuma ya ƙara wasu ƙarerai don ya shirya wani labari. Ƙarya ɗaya amma sai an yi ƙarerai da yawa a kare ta. Shi yasa duk laifi ɗaya yana jawo ‘yan uwan shi ne. To wanda Allah ya sa mishi kyaman laifi, sai ka ga rayuwar shi daban take, saboda ƙarya ƙarya ce, laifi laifi ne, ba zai shiga abun ba, shikenan sai ya huta. To shine ne yake cewa fa innal ma'asi yajarru ba'daha ba'da, dan sabo na jawo gefe da gefe su zamo abin nan. Wal gafla kuma, mutum ya zamo ya gafala, tunda su yanzu sun zamo manoma, sun mance da littafin Allah, sun daina karatu, to gafala ya kama su, ba su da lokacin karatu. Mutum ya gafala, ya daina jin wa'azi, ya daina tuna Allah, yansha anha adh-dhanbu as-saghir, sai zunubi ƙarami ya fara zuwa mu mutum, saboda bai zuwa jin wa'azi, bai zuwa karatu, bai sai fara tunanin ƙananan abubuwa, abinda ba ku ɗauka laifi ba, kamar kallace-kallacen nan a cikin TV, kallon 'yan wasan kwaikwayo na Hausa.